Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna.
Ni ba haka nake nufi ba. Yanzu ita in Laila ta zo muka zauna da ita a matsayin me kenan? Gaskiya ni ba zan iya zama da ita wuri ɗaya ba. Saboda Laila in har ta zo gidan nan na san dole zaman kishi za mu yi da ita, kuma ni ba na son haka ya shiga tsakanina da ita. Gwara mu zauna da inna.
Ai yanzu ba maganan zama ko rashin zama ba ne, magana ake yi na ki fahimci halin situation ɗin da ake ciki. Kuma dai kin san manzon Allah ya ce ka so wa kanka abin da ka so. Example, yanzu in tambaye ki. Yanzu ke a ce ke ce a matsayin Lela. Kike waje kike san tsohon mijinki da ke ki gaya min wani hukunci ya dace ki. Ki bani waya na. Ban ce miki daina taɓa min waya ba. Dan me yasa zaki ɗauka min waya ku zo kuna hayaniya da ita akan waya?
To in ba wani munafurcin kuke haɗa kai da ita ba, me yasa ba kai magana ba daga ƙarfi wayan ka kashe?
Ba zan yi ba, ba waya na ba ne? Ko akwai wanda ya isa sa ne waya a lokacin da nake so ko ba a lokacin da nake so?
Ni ma kuma haka zalika, in aka kira waya zan ɗaga.
Saratu, ki fita daga harkar Lela. Ki bar Lela, babu ruwanki da Lela. Ki fita daga harkar ta. Dan me isa kika ɗauka min waya kuka yi waya kuke faɗa?
To dan me za ta kira ka? Matarka ce?
To alhamdulillah, tunda ka fahimce ni sweetheart, maganar dawon Laila dai babu shi.
Wai ke dan Allah dan Annabi, menene maganar Lelan nan ya shiga miki wannan ne ya tsaya miki ne? Na faɗa miki da in je in auri yarinyar da ban san ya tarbiyyar ta yake ba, ban san me ya raba ta da tsohon mijinta ba, gwara na auro Lela da dama na san matata ce, mun taɓa zaman aure da ita. Amma kin bi kin damu Lela, Lela, Lela. Lelan nan fa ƙarshe cewa ta yi ita sanda take gidan nan za ta iya rayuwar zaman wannan kishi da ke. Ita ta ce ‘yar uwa ta ɗauke ki ma ba abokiya ba. Yanzu ke ba za ki iya mata hakan ba? Ko ku ke kin fi son na je na aure mai konaka wacce duk bayan shekara 3, shekara 1 za ta haifi 'ya'ya biyu?
Ni gaskiya gwara ka auro ta ko mai 'ya'ya huɗun ne, ni na yadda.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ta matar gidan nan me yasa take haka ne?
Kullum wa alaikum salam.
Ina mai gidan ne?
Baya nan, in gurin shi kika zo ya je nema.
To dama idan ba wurin shi ba, wurin wa kike tunanin zan zo?
To ai kamata yayi sai ki ɗaga waya ki kira shi ki sanar da shi cewa za ki zo, ba ki ɗebo jiki ki zo ba.
To ai baƙo shi yake neman izini idan zai zo gida. Kin ga ko ni 'yar gida ce, ba na neman izini dan zan zo gidan wana. A kowane lokaci zan iya zuwa gidan nan.
To albishirinki, ai da gidan miji ake tunƙaho ba da gidan ɗan uwa ba.
To ai ba a tunƙaho da gidan miji domin mijina zai iya korata. Kin ga ko wana ba zai taɓa iya korata daga gidansa ba, kamar yadda zai iya korarki daga gidan nan. Ai ni ba zai kore ni ba.
Albishirinki, idan kina tunanin za mu rabu da Suleiman to kin yi mugun kuskure. Dan ni da Suleiman mutuka raba takalmin kaza.
Haka kike tunani. Mai hali baya fasa halinsa. Bari in shiga kicin in dafa abin da raina yake so. Tunda ke baki gada ba, baki iya saukar baƙi ba. Dan da kin iya, da ina shigowa cikin gidan nan ya kamata a ce ki je kicin ki kawo min ruwa in sha ko ki kawo min abinci. Amma da yake baki gada ba, ni bari in je in dafa.
Ai wallahi kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta.
Ban gane kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta ba. Ok, gaskiya ne kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta. Kamar yadda muka ganki a haka lokacin da muka je muka ɗauko ki a gidanku, kin ga haka kike, babu abin da kika tsinana. Yanda kike haka kike, kamar a hure kike faɗi, kullum ba kya ƙiba.
Idan maganan gado ake da tarbiyya da daraja da kiman gida, ke kin san gidanmu ba daga nan ba, ki je ki tambaya. Idan baki san gidanmu ba sai ki ƙara neman sani a baki amsa.
To tambayar me zan yi?
haka aka saba hali da
Tambayar me zan yi? Tunda muka je muka kwankwasa aka ba mu ke. Na ga komai, na san ko menene a ciki. Abun ai ba a rufe yake ba, a buɗe yake.
Aikin kenan, haka aka saba, an yi gado a gurin manya. Aikin banza, aikin wofi. To ai ba a tunƙaho da gidan ɗan uwa. Ai idan za ka yi tunƙaho, ka yi tunƙaho da gidan mijinka. Kullum ba ki can ri, ba ta can ri, kullum ita ce a tafe. Ai mace, daman mace a ganta guri uku. Na farko a ganta gidan iyayenta, na biyu ɗakin mijinta, na uku kabarinta. Amma ita ba ta ko ɗaya, kullum tana nan a tafe, ta yi can fi, ta yi can fi da aure wai a kanta. Allah ya kyauta.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
To ina jin ki, ya aka yi?
Yaya, wallahi tallahi matan nan ta takura min. Ta takura min, ba ta ganin mutunci na, ba ta ganin mutuncin iyayenmu. Idan ta tashi zagi na fa, da ni da iyayena gaba ɗaya take haɗawa ta zage. Daidai da kayan abinci fa yanzu. A gabanta zan auna kayan abinci in je in girka shi. Komai nake yi a gabanta nake yi. Na gaji, na gaji da abin da take min wallahi.
To ni ba abin da na kasa ganewa. Dama wacce take zama da uwar miji wace ce ba haƙuri take yi ba? Kin fi kowa sanin halin da matana suke ciki da inna a gidan nan. Ai duk wacce ta wayi gari ta yi aure ta ga tana da uwar miji, ai zama haƙuri take yi. Saboda magana ce ta du mata ne, kuma kowacce tana jin tafi iko da ɗanta, wannan kuma tana ji mijinta ne ya kamata a ƙyale mata shi ta yi su yi rayuwar zaman aurensu. Saboda haka sai an yi haƙuri. Ni ba na son ki riga ɗebo ƙafanki, ki riga zuwa gida kullum kina ƙuri a ɗan abu da bai kai ya kawo ba, kun samu matsala da uwar mijinki sai ki ɗebo ƙafa ki taho. Raguwan da tafiya suke yi, da kowa ya zauna, da kowacce da ke gani a gidan mijin take da uwar miji da ta zauna. Kuma abin da yake ban mamaki ma, wai idan kika taso kun samu matsala da mijinki kina Kaduna, inna tana Zaria, ni ina Kano, amma sai ki ɗebo jiki ki tsallake Zaria ki taho Kano waje na kai tsaye. Ba sai a riga tunanin nake baki mafaka saboda in kuka samu matsala da mijinki ina ki zo ki zauna a wajena ba.
Me yasa ba ki zauna a wajen ina da take da buƙatar taimako na yau da kullum da gobe da zaki iya yi mata ki taimaka mata ba? Daga nan zuwa Kaduna ai babu nisa, in ma sulhun ne aka yi sulhu ki koma, bai fi miki kusa ba? Na fahimci so kike yi ku zo ku zauna, ki zo gidan nan ku zauna ku yi ta rigima da Saratu, ƙarshe ni jini na ya hau ki kashe.
Yaya, ni fa ba abin da ya dame ni da matarka. Ni ba ruwana da ita, ta ja mutuncinta kawai.
To sai a koyi ladabin magana da manya, saboda komi ko banza ni matan wanki ce.
Da Allah muna magana ne ta cikin gida, kin ji?
Kun fara?
Tsaya, yaya, a bar wannan magana. Ka san menene yaya? Ni ko kar ka ce zan yi rashin kunya, ba rashin kunya zan yi ba. Yaya, mai ɗaki fa shi ya san inda yake mishi yoyo. Wallahi yaya, matan nan ni kwata-kwata ta tsane ni, ba zan iya zaman gidan nan ba, ba zan iya komawa cikin gidan nan ba in dai tana raye. Ni fa yanzu wallahi yaya, ko ƙawata ce za ta yi aure, in dai uwar mijinta tana raye, zan ce kar ta aure shi. Saboda in ma ta aure shi, sai ta san yanda ta yi ta fitar da ita daga cikin gidan nan.
Kinga, ni ba na son wani maganan uwar miji ta mutu.
To ai dama kama tuddini tudana, duk abin da kai wa ɗan wani wallahi sai an wana ka.
Yanzu me amfanin hakan? Waye tambaye ki da ake zo ki faɗa mana kamata dini ta dani? Kinga, da Allah ba na son haka. Ki bari idan ina magana ku ƙyale ni na ƙarasa magana na, ba kuma za ku dawo yanzu ku sani a gaba ku fara hayaniyar ku da kuka saba ba. Kina ji na? Ni fa ba cewa ne wani ya je ya wulaƙanta ki ba, ko ina raye wani ya wulaƙanta ki na zira ido na gani ba. Yana da kyau a matsayina na wanki, na ƙara miki ƙarfin gwiwa don haƙuri da juriyar zaman aure. Zaman auren nan ibada ne, kuma in kika yi kina da ladan sa ranar gobe kiyama. Kin fi son ina matsayina na ɗan uwanki kawai saboda ana wulaƙanta ki ba kya jin daɗin zaman aure, wadda jarabawa ne na yi tabbata a kanki, in ce ki kashe auren ki zo ki zauna? Ni bana fatan in ga yau kin shiga aljanna saboda haƙuri da kika yi da uwar miji da biyayya zaman aure. Abin da nake so da ki, ki haƙuri, zan yi ƙoƙari na ciro kuɗi na bawa mijinki tunda a gidansu kuke zama, ya nemi wani gidan a waje ya kama miki haya ku zauna. Ba shi kenan an wuce matsalar ba?
Yaya, ko ka kama mishi gida, matan nan sai ta zo har gidan da nake ta ci min mutunci. Ita fa yanda ka san ita za ta auri ɗanta haka take. Ba za ta taɓa bari na in huta ba. Ni kawai ka taya ni da addu'a. Ka taya ni da addu'a Allah ya sa ta mutu. Idan ta mutu, in koma in zama aurena.
Ni fa ba na jin daɗi ƙirga cewa mahaifiyar mijinki ta gangara.
To ya zan yi yaya?
Me wani gangarawa?
To ta dame ni kawai, in ta mutu ba sai in koma in zama na ba.
Dan me yasa za ta mutu? Ita da ɗanta? Duk irin su ta haife shi ta girmar da shi ki aure shi yana garjeje kuma ki ce wai lalle lalle sai
A dole sai ta mutu mana. Dole ta mutu ai. Dolenta.
Zama ne dai ki ɗan zauna in ya zuwa neme ki kiwa.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawa, da Allah ina siga? Na duba ban gan shi ba.
Me kawon bai kawo ba, ya ƙare.
A'a. Kamar ya ya ƙare? Ai na san ba za a taɓa rasa siga a cikin gidan nan ba ko?
To sai ki kira ɗan uwan naki ki gaya mishi babu sigan sai ya kawo miki.
Wannan wani irin magana ne? Ai matar cikin gida ita ya kamata ka tambaya abu, ba wanda yake waje ba ko?
To ai sai ki shiga ki duba cikin gidan tunda duk kin san ko ina a ciki, sai ki nemo sigan a ciki.
Wai ke me yasa kike haka ne? Saboda na tambaye ki siga sai na bincika cikin gida? Ya kike nuna min kamar ban isa da cikin gidan nan ba ne? Gidan wana ne fa.
Wai ke dan Allah dan Annabi in zauna in huta ne a rayuwata ba kya son gani ko menene? Kin kasa zaman gidan mijinki kin zo kina neman ki takura min, ke ki mun mahaifiyarki ta mun da wanne zan ji? Na gaji.
Ke da Allah dakata. Ba na son raini kin ji ko? Idan za mu yi abu mu yi ni da ke, kar ki ƙara sa mahaifiyata a cikin wannan abin. In kuma ba haka ba, wallahi zan miki abin da baki taɓa tunani ba. Zan daka ki a cikin gidan nan kuma ba abin da zai faru.
Eh, ina ga dai kin manta abin da ya faru da ke a baya ko?
Me na manta? Ai ke ma kin san ni, kin kuma san halina ko?
Ai kamata yayi ki ba wani labari, ba wai ki tambaye ni me ya faru da ke ba.
Bari in shiga kicin in ci gaba da abin da nake. Amma ina son in gaya miki, wallahi tallahi idan baki fita daga sabgata ba, sai na miki abin da baki taɓa tunani ba, sai na miki dukan da duk wanda ya ganki ba zai gane ki ba. Kuma idan yayi ya zo, ba abin da ya sai min, ni yar uwar shi ce, babu yanda zai yi da ni.
Wa za ki daka? Kina tunanin kina da ƙiba za ki iya mun wani abu? Jibe ki fa, a baya ma baki ci nasara a kaina ba bare a yanzu.
Ina faɗa kina faɗa? Wace kina matar wana?
To
Ina faɗan magana kina faɗan magana?
An faɗa miki me zaki?
Zan tsinka miki mari fa.
Kin isa? Ai ba.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Wai ku yanzu saboda Allah ba za ku zauna lafiya ba. Sai kun sa na faɗi na yanki jiki na faɗi na mutu tukun za ku huta. Kullum daga ba za ku zo ku zauna a waje ɗaya ba sai hayaniya. Eh? Yanzu ina bacci na ji kuna hayaniya sai duk mutanen anguwan nan sun san saboda Allah kin zo gidan nan. Sai ta san ke kuma kin yi baƙuwa ƙanwata. Wannan wani irin abu ne saboda Allah. Ba za ku zauna lafiya ba, ku ba kishiyoyi ba. Ku ba saƙonni ba bare a ce ya da ƙanwa ne kuke wannan hayaniya. Ke matata ke ƙanwata dukkan ku ba daban kuke ba. Ku shi kenan ba za ku zauna a inuwa ɗaya ba. Sai kun riga hayaniya kenan duk kun tara mana mutanen anguwa sun sani ke kin zo sun san ke kuma kin yi baƙuwa. Ƙanwata kina matata duk ba ku san matsayinku ba. Ku ba saƙonni ba. Ku ba kishiyoyi ba. Kuma sai ku zo kawai ku ɗaga min hankali a cikin gida, wannan wani irin abu ne. To maganar gaskiya ni wannan abin ya ishe ni. Ni ba za a zo a yi min irin waɗannan abubuwan ba. Ehe, ba zai yiwu kuma kawai ina kwance kawai abin da zan fara ji da safe hayaniyar ku akan kaina ba. Wannan wani irin abu ne.
Yaya, wallahi tallahi duk abin da ya faru fa ba laifina ba ne ba. Ba dama a cikin gidan nan in tambaye ta abu. Sai ta ce min wai ai yayin naki bai siya ya kawo ba. Ki je ki neme shi inda yake, ni ma bai ajiye min ba. Kaga ai wannan maganan bai kamata ba ko?
Yanzu ke Saratu abin da ya dace ki kenan. Kina yatta, kina matata, sai ki riga creating problem ɗin da zai jawo hayaniya tsakaninku. In ke baki so a so zaman lafiya ba, ita ce take karama ya kamata so a zauna lafiya saboda Allah.
Alhamdulillahi an zo wurin. Daman wannan gaban nake so a zo. Ina da abin nan a cikin zuciyata amma na ajiye saboda na san akwai lokacin shi, to yau zan fita. Na farko, gidan ɗan uwanta ne, ba zan hana ta zama ba. Na biyu, duk wani abu da ta san nawa ne, ban yadda ta taɓa min ba, ban yadda ta min amfani da shi ba. Na uku, ba zan shiga huruminta ba, kar ta shiga hurumina. Na huɗu, in ba ma dole ba ni ko gaisa kar a yi, ba na so.
Yanzu dakata. Abin da ya kamata kina babba kenan ki yi. Ashe Saratu ke kike creating matsalar nan da kanki? Ta yaya kanwata za ta zo uwar mu ɗaya uban mu ɗaya? Ki faɗi wai babu ruwanta da kayanki ko babu ruwanta da kayan gidan nan. Daidai ne haka, adalci ne? Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya fa. Cikin mu ɗaya fa da ita.
To ita ta zo da reni da rashin kunya, komai in za ta tambaye ni sai ta rinƙa tambaya na cikin gadara.
To kin gani ba abin da nake son ji ba kenan. Kina babba dama dole babba juji ne sai yayi haƙuri.
Yaya, ka bar ni da ita kawai.
Kin ga? Kin ga? Wallahi tallahi kike yi ni. Ba na son mu samu matsala da ke. Kin san dai ba wai ƙyale ki kawai nake yi, kin san hali na sare. Kin san baki wuce in miki duka ba yanzu ma. Ina fa ƙyale ki ne saboda yanzu kina da aure bai kamata in miki hukunci ba. Amma wallahi kar ki kai ni garu. Idan kika kai ni garu zan miki dan banzan duka a gidan nan wallahi. Ba na son haka. Ke kuma Saratu, na dawo kanki. Wallahi idan kina son mu shiga wando ɗaya da ki, To ki ci gaba da yin abin da yake yi.
Ai duk wanda ya sani ya san dai ba ni da rashin kunya da raini, to ta zo da abinta. Inda bata nemi a yi zaman lafiya ba, fine. Me yasa ta ki zaman gidan mijin nata halinta?
To ya isa. To kin ji, zan muku iyaka, ni na gaji da wannan abu. Na gaji. Ba zai yiwu kullum kullum ba na da aiki a gidan nan idan ta zo sai dai in raba ku faɗa ba. Ni ba auren ku nake ku biyu ba, ƙanwata ce ita, ke matata ce ita. Idan ba za ku san kowanne matsayin ku a gidan nan ba, to ni fa in na tashi yin hukunci ba zai muku daɗi ba, zan daidaita muku sau.
Kai haƙuri sweetheart, ni ba na yi ba ne da wani manufa, ita ce. In ta nemi a zauna lafiya ai za mu zauna.
Na dai faɗa muku kawai a kiyaye, ni ba na son wannan abu. Ni ba zai yiwu a zo a je ni a ta sani ina ta ihu ina hayaniya a gari ba. It's not possible.
Insha Allahu za a daina, kai haƙuri.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Wannan wani irin wulaƙanci ne, ya za a yi ina zaune ina kallo za ki zo ki ɗauki remote ki je kina ta canja channel. Daga gidanku kika zo da remote ɗin?
Ke daga gidanku kika zo da shi? Kamar yaya? Ba zan yi abin da nake so a gidan wana ba? Me ruwanki? Naki ne?
To ai ba da gidan wa ake tunƙafo ba. Ki tunƙafo da gidanku ko gidan mijinki. Ke ba dama ki ga kin na zauna lafiya cikin kwanciyar hankali, burin ki rinƙa ɗaga min hankali.
To ai ni nan gidanmu ne, sai dai in ke ce ba gidanku ba. Kin ga yayi ko mutuwa ne ina da gadon shi saboda ba shi da ɗa. Ke sai dai a baki tumulin takaba ko?
Ai shi haifuwa nufi ne na Allah. Idan Allah ya kawo lokaci ke baki isa ki hana ba.
Ai ke sai dai idan mun canzo ki. An auro wata sai dai a samu mai haihuwa a wacce za a auro. Amma ba dai ke ba, ai ke ba haihuwa za ki ba.
Eh kam, gaskiya ne, idan ya canjo mai kunika kamar irin ki ba, daga zuwa an je ana ta zuba 'ya'ya, to ba dole ma uwar miji ta tsane ki ba. Ta hana ki zama, ta ki tattara ki da ki zauna, ki zo ki ɗaga min hankali, ki takura min, ki hana ni zaune, ki hana ni tsaye. Wannan wani irin jaraba ne.
Ai dole in takura miki, saboda ni ma ban ji daɗi a nawa gidan ba. Ke kin isa ki ji daɗi a gidan wana? Ai ƙarya kike yi, sai dai mu zuba ni da ke.
Yawwa, watakila akwai wani abu daban. Oh!
Ai remote ɗin ba na gidanku ba ne.
Ke na gidanku ne? Zan ga ɗan iskan da ya isa ya ƙara kunna kallo a cikin gidan nan.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Jabir a cikin wannan shiri na zaman aure. Na fito a dokta wanda na yi wa Saratu planning, wato family planning, inda kafin ta yi aure ta zo ta same ni aka yi mata wannan planning din. Abin da wannan shiri yake so ya koyar ko ya faɗakar da mutane a kai shine Da yawa yawan mata kafin su yi aure sukan je su yi planning saboda ba sa so su samu haihuwa da wuri saboda wata buƙata tasu ta ƙashin kansu. Akwai wanda suke da wata buƙata, misali suna so za su yi karatu, kar karatunsu ya tsaya, sai su ce bari kawai su je su yi planning kafin su yi aure. Su kuma idan aka yi auren sai ka je ka samu a cikin gidan ana ta samun matsaltsaloli da yawa, musamman a wurin su iyaye. Domin iyaye daga lokaci ya yi za a ji shiru ba a haihu ba, to daga lokacin za ka ji an fara samun matsaloli nan ba nan da nan da nan da can. Kuma wanda yake hakan kuskure ne babba wanda yawancin matan suke yi. Shi planning idan za ka yi shi ba wai laifi ba ne yin sa ɗin. Amma ko a addinance ya kamata ka shawarci shi mijinka da kake aure, ko kafin ka yi auren ka shawarci wanda za ka aura ɗin cewa ga abin da kake so za ka yi. Idan ya baka dama go ahead za ka yi, sai ka yi abinka. Ko mijinki sai ki tambaye shi shawara ga abin da kike so. A tsakaninku ke kika san yadda za ki shawo kansa ya miki, ya baki dama ki yi, kin ga ba tare da an samu wasu matsaloli ba. So yin planning ba tare da an tsaya an fuskanci juna tsakanin ma'aurata ba yakan kawo matsala. Wani zai dinga ganin kamar cewa dama kafin ya aure ki kin gama yawace yawacen ki a titi ne kawai kike ta ƙoƙarin ki rarrafa ki zo ki yi auren, ki aure, kuma daga nan an zo an shiga cikin damuwa kenan. So wannan shiri Zaman Aure yana da matuƙar kyau sosai, kuma akwai saƙonni da yawa a ciki wanda mutane za su gani kuma za su faɗakar da shi insha Allah. Assalamu alaikum.
Suwaiba, ni fa babu ruwana da maganan zaki shiga duniya ko ba za ki shiga ba. Abin da na faɗa miki, ki koma gidan inna, tunda inna ta san kina yin wa'annan abubuwan, amma saboda ta ɗore miki gindi ba ta son a yi miki faɗa, ki koma can ki je ki ci gaba da zaman ki a can. Ki je ki zauna a gaban inna. Amma ba zai yi ki zo gurina ba, ki koma wajen inna. Wala Allah ma bata san kin zo ba, kika taho kawai daga Kaduna kika miƙo na.
To ita take shiga harkata, ni ina ruwana da matarka? Ita ce take shiga sabgana. To shikenan, tunda haka ne, ni zan haɗa inawa inawa in bar gidan nan. Zan je can in shiga duniya, saboda ni ba zan koma gidana ba.
Kin ga Suwaiba, ni fa kar ki samu magana a baki, ba cewa ne ki fita yawon duniya ki shiga duniya ba, cewa ne ki koma ɗakin mijinki. Da aurenki ba zan ce ki je ki yi wani shashanci ba. Kuma ma in ban da abinki ni menene a ciki? Ki haƙuri ki koma, na yi miki alƙawarin in dai kika koma ɗakin ki zan ɗauki 100,000 na baki ki je ki tada jari. Ba dai shikenan ba?
100,000.
Ke ba wannan maganar na kira ki ba. Ke kin san wani matsala? Wai Suleiman, kin san yanzu da me ya ɓullo mu? Wai Laila zai dawo da ita wannan matsi. Haba ƙawata, ya na kira ki ina neman sauƙi a wurin ki ki bani shawara. Kawai ban ma ƙarasa kin ji ma me zan ce ba ma kawai kin hantare ni. Ah, to idan da Laila ƙawata ce, yanzu idan ta auri Suleiman ta zo gidan nan a matsayin me ɗina take? A matsayin fa kishiyata. To bari ki ji in gaya miki, ni wallahi ko ƙanwa.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.